بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Girma da ɗaukaka sun tabbaka ga Allah nan wanda in ya so sai ya baka abun da ya yi abun da suka ambata. Jiya mun kai ƙarshen wannan bayani inda ya ce da ya so duwatsun Tihama da sun zamo zinariya, kuma sun zo sun zama zinariya, ya mai da su cewa baya buƙata. Shehu ya ce ashe suna nan zinariyarsu, yanzu ne Saudiya ke cin gajiyarsu. Wa in sha ja'alaka khairan min zalika jannatin, ya baka aljanna wadda yake tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin ta tun nan duniya. Wa yaj'al laka qusuran aidan, kuma ya baka benaye masu yawa. Ji irin benaye da ke kewaye da Saudiya a yanzu. Bal kadzabu bis sa'ati wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Allah ya ce ba wai wani musu suke ba, bal bari kazzabu bis sa'ati, sun je ƙaryata tashin kiyama ne kawai. Wa atadna sa'iran, mun mai tattalin naran wuta, mus'aratan, abu hurawa, ai mushtaddatan, wanda yake an tsanantar da ita. Mun yi tattalinta liman kazzaba bis sa'ati, ga wanda ya ƙaryata tashin kiyama. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Kuma mamaki, ita wutar duniya tana ji, tana gani, tana da hankali, ta san waɗanda sun ka cancanci a ƙara tsananta ma azaba bisa da saura, kuma ita ka kucce-kucce ta zo ta halaka su. Za a ce jahannama ta zo wurin taron mahashar. To ya aka ce za a ce mata, jahannama ki zo, ki zo, Allah na kire ki, sai ta hirgita, ta takura, ta koma kamar ɗan kwikwiyo. Da sai a sa sarƙoƙi 70,000 na janta, sannan kowace sarƙa da mala'ika 70,000, ga ta kamar ɗan kwaikwayo, amma in ta yi yunƙura sai ta yi ƙoƙarin kuccewa daga waɗannan mala'ikun 70,000 sau 70,000. Za ta zo mahashar, to da zuwa tana kucce-kucce ta kai ga kafirai, sai a yi mata tsawa ce ake cikin taron nan akwai masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ki bari ya cire ya nashi ya nashi, dan duk abin da za ki yi ki yi. Sai ta natsu. Sannan manzo Allah san ya zai tafi wurin neman ceto dan a yi hisabi. In ya zo sai a ce haula jannati la ubali. To waɗannan al'umma Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ta ga an cire, sai a bar mata kuma kowata. To in ta gansu laha sami'u laha ta idza ra'at, in ta gansu min makanin ba'id, tun daga wuri mai nisa, sami'u laha tagayyuzan, za su ji zaɓarɓaka, ai galiyanan zaɓarɓaka da take tana cika tana huci, kal gazabani, kamar wanda ya cika da hushi, wa zafiran, da sautan shadidan, murya mai tsanani wanda za ta ƙara taya musu da hankali. Wa iza ulqu fiha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. Wa iza ulqu, in aka jefa su minha cikin wutar jahannama, aka jefa su makanan dayyiqan, wuri kuntatacce, bit tashdidi, dayyiqan bi an yudayyaqa alaihim, a kuntata wurin nan gare su. Za a kuma jefa su muqarranina, suna abun ɗaurewa ƙawahu da hannuwa a gama da wuya, ai musaffadina, daga safadu ko saffada, safada guda, saffada takidi, musaffadina shi ne da muqarranina, an tsananta yi masu ɗauri wanda yake an haɗa da hannuwa da ƙafafu an rataya ga wuya. Qad qurinat ay jumi'at aydihim ila a'naqin fil aghlal, an haɗa Da hannuwansu da ƙafafunsu da komai a cikin kukumi da aka yi masu. To in haka ta faru gare su, da au suburan, sai su kira halaka, hunalika can, ya ƙulu da za su dinga cewa subura, wa subura, kuka yan wuta kenan, wayo su halaka su, wayo su halaka su, yani halakan, halaka ta tabbata gare su. Sai a ce masu la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Ai halaka guda kun ka gani, dubban dubban ne na zuwa. Da ka maimakon ku kira halaka guda, la tad'u suburan wahidan al-yawma, yau kan ku kira halaka guda, wa da'u ku kira suburan halakoki kasiran masu yawa, ka azabikum, kamar azabakku, azabobinku da adda yawa. To ku aje kingin subura tana nan ta yi tukuna. Kamar da Bahaushe ka cewa ba ku ga su Kano ba, su Kano na tahi. Duk abin da ka gani yanzu so mace ne. قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. An ciza kuma za a hura. Qul ce makafirai, a zalika al-mazkur min al-wa'id wa sifati an-nar khairun, yanzu abun nan da aka ambata muku na narkon azaba da sifar wuta shine sakamakon masu yin aikin shiga wuta, shine sifar wuta su jira azabar su. Khairun, shi yafi alkhairi, am jannatul khuld, ko aljannar dawama, allati wu'ida almuttaqun, wadda aka wa masu tsoron Allah alƙawarin za a sa su a ciki. Kanat lahum jaza'an wa masira, aljanna ta zamo lahum gare su fi ilmihi ta'ala, cikin sanin Allah, ta zamo jaza'an ai sawaban, sakamako da lada, wa masira kuma ita ce makoma gare su. Lahum fiha ma yasha'una khalidina kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Ita aljanna lahum fiha ma yasha'una, duk abun da suka so to ya tabbata gare su fiha cikin aljanna. Kaga wata balaga, ba ma sai an tsaya faɗi guda guda da sifanta, a'a, duk abun da suka so, ko da lokacin ba su ganin akwai shi, da ya ɗan so ga zuciya, da ma dai kaza, kawai sai su gan shi, da ma dai kaza. Don haka kenan ni'ima aljanna ba ta da iyaka, tunda an ce lahum fiha ma yasha'una. A duk abin da za a faɗi yana nan ciki, kuma duk abin da ke cikin aljanna yana nan ciki, kuma shine cewa babu iyaka kenan. Duk abin da suke so ya tabbata gare su fiha cikin aljanna. Khalidina, kuma 'yan aljanna ya sun shiga aljanna za su dawwama cikin ta, khalidina, matabbata ciki har abada. Ahlul janna yadkhuluna aljanna, 'yan aljanna za su shiga aljanna, walahum fiha ma yasha'un, suna da duk abin da suke buƙata a ciki. Hadha a'zamu wa'din fil janna. To wannan shi da mafi girman alƙawali da za a yi cewa duk abin da suka buƙata ko menene suna da shi, shine ya ce lahum ma yasha'un. Babu wani alƙawali mai daɗi, babu wata nema mai daɗi kamar cewa lahum fiha ma yasha'un. Sannan kuma kana wa'aduhum, alƙawalin nan da an kai musu ya zamo ala rabbika wa'adan mas'ula, ya zamo alƙawali wanda za a tambayi a cika shi, ko a tambayi cewa Allah ina alƙawalin da kai muna. Shi ma wani jin daɗi ne, tun Allah ba mancewa kai ba, kuma ba jinkiri an kai ba, amma cewa mutum abu ne nashi ne kuma ya san nashi ne, sannan ya je wurin matabbaci mai alƙawar da cika ya ce ina abin da ka ce za ka bani, wato wani tuni ne na alamar godiya ma. Kana wa'adum ala rabbika wa'adan mas'ulan, alƙawalin su da Allah ya musu ya zama wa'adi abin tambaya ga Allah. Yas'aluhu man wa'ida bihi, wanda aka yi wa alƙawali da shi zai tambayi Allah. Duk ƙawalin da cewa 'yan aljanna rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ya Ubangijinmu ka ba mu abin da kai muna alƙawali ga halshen manzanninka. To in an ɗauki wannan kenan. Aw tas'aluhu lahumul mala'ika, ko mala'iku ma Za su tambayan ma mu'minai cewa Allah, ina alƙawarin da kai masu, ka cika masu. Sai ka sun ce rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Ya Ubangijinmu, ga mu'minai ga ka, to ka shigar da su aljannan nan ta dawwama wadda kai musu alƙawari. Wala yukhlifu Allahu wa'adahu, ka kusan Allah bai saba alƙawarin shi. Wa yawma nahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu antum adlaltum ibadi ha'ula'i hum dallu sabil. Za a koma a gwada ma su kafirai cewa bautar da suka yi ta banza ba ma nan za ta ƙara ba su haushi ba, sai an ta yadda suke tsammanin ta cece su samu shiga aljanna. Sai gumaka in Allah ya tambaye su, ya ba su hankali, ya ba su daman magana cewa ku gumaka ku ne kun gabatar da waɗannan bayi nawa, kun ka sa sun ka babbauta ta, sun ka bauta maku. Su ce Allah, mu da ba mu ji ba mu ganin duniya, ba mu suka bauta ba, ku sani ba ruwanmu da su. To wannan ya yi ciwo, inda haka tsammanin mutum ya maka amfani sai ya baranta bai ma san ka ba, ka san shi ba, ko ka tuna mai alkhairin da kai ce a'a ni ba kai ba kuma san ka ba. Sai Allah dama dai ka su batacce ga ka ga su, mun ba mu ruwan mu. Wa yaqulu, Allah ya ce ma gumaka, a antum adaltum ibadi haula'i? To wannan shi ake ce ma kawai tsaye da hujja ga su kafirai. Allah ba amsa yake jira ba, dan ba wai bai sani ba ne, a'a zai tambaye su gaban kafirai saboda tsaye da hujja gare su. Kai gumaka, ku ne kuka batar da bayina ha'ula'i waɗannan? Iqamatul lil hujjati al abidin lil awsan. Allah zai faɗi haka kawai dan tsaye da hujja ga masu bautar gumaka. Yukhadibul asnam, shi yasa Allah zai mai da gumaka masu hankali, kuma ya sa musu hankali, ya sa musu harshen magana. Sai Allah ya ce musu a antum adalaltum ibadi haula'i, ay antum awqatum fil dalali bi amrikum iyyahum bi ibadatikum. Kai gumaka, ku kuka batar da bayina. Kaga Allah ya ce ibadi, bayina, ba bayinku ba. Kuma su kafirai su ji cewa ba bayin gumaka ba ne, bayi ne na Allah. Da haka ya ce ibadi, ya dangana su gare bayina waɗannan, kuma ya ce haƙula waɗannan bayin nawa da sun ka bauta man sun ka bauta muku, ko kun ka sa su, ko kun ka ɓatan man da bayina. Kaga laihi bisa laihi, sun batar da bayi, kuma bayi na Allah, kuma Allah ka magana da su dan ya sai da hujja a kansu. Am hum dallu sabil, ko kuwa su suka ɓace hanya da gangan, sun ka bi hanyar son zuciya, suka kauce ma hanyar gaskiya da son ransu. Kuma kaga iyaka adalci kenan, madadin Allah ya ce ko kun gabatar da su, sai tambaye su ko kun gabatar da su ko su sun ka ɓace da gangan. Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya'a walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikr wa kanu qauman bura. Qalu, sai kuma kasu ce subhanaka tanzihan laka amma la yaliqu bika. Sarki ya tabbata gare ka ga dukkan abun da bai kamata ba gare ka. Allah, ya za a sa maka abokin tarayya? Mu ya mana labari. Ma kana yanbaghi lana, mu kan mu bai kamata, bai yiwa gare mu, an nattakhidha min dunika min awliya, mu riƙe wasu abun bauta wanda ba kai ba. Mu kan mu ba mu da wasu abun bauta sai kai. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kuma aka ce ma kafirai, ya za ku kafirce ma Allah wanda yake sammai da ƙasai da komi har da ku, duk bayan shi ne, kuma shuka bauta. Ko kafiri bauta ce ya kai, amma ta ƙiyayya, wanda Allah ka ƙi shi aka sawa. Kamar kaga wani sai a sa shi ya ce ɗauko abinci a cikin sarki, wani kuma shi ka kula da sha da masai da kwashe tsari da gyara kwata, duk aiki da suka yi. Kuma kowa na aka so shi, shi mai gyaran masai na aka so ne, mai kawo abinci wurin sarki na aka so ne, abokin cin sarki sai ma an gama ajiyewa a kira shi, kila ma akwai wata buƙata a ɗan jira shi, wancan na can kuna ciki ma da kashi. Duk ibada ce suka yi.
To shine Allah ka cewa kai kanka kafiri, to ka sani sa ka mun kai ayyuhal mu'ridu anna inna iradaka minna law aradnaka ja'alna kulla ma fika yuridna. Kai da ba ka son mu kai ta mutum mu, to ka sani mu mun kai ka haka nan, mu ka son ganin ka haka nan. Da muna son ka ka bauta muna, da mun sa duk abin da cikin ka yana bauta mu. Da haka nan bari godogo mun yi ka halakakke, halaka muka so kai. Suka ce mu kanmu bai kamata ba gare mu, ai ma kana yastaqimu lana, bai daidaituwa, bai tsayawa gare mu, an nattakhidha min dunika, mu riƙe wani ba kai ba, min auliya, a uwayen giji. To mu da ba mu riƙe wani Ubangiji ba abun bauta ma ba kai ba, fa kaifa na amuru bi ibadatina, Allah ka za mu yi horo da abauta muna. Walakin sai dai Allah mata'atahu, kai ka ji da su daɗi, wa aba'ahum, ka ji da uwayensu daɗi, min qablihim, kahinsu, bi idalatul umri, da tsawaita musu rayuwa, wa sa'atir rizqi, da yalwa arziki. Anta allazi basata lahum rizqa, Allah kai ka shinhiɗa musu, ka yawaita arziki gare su, wa daitahum tulal umri, ka ba su tsawon rayuwa. Fabagau, suka yi zalunci, suka ƙetare iyaka, wa kafaru billah, suka kafirce ma Allah, wa abadu ghayra, suka bauta ma wani Allah. Kaga ba su suka bauta ma wani ka ba, dan ba su suka su bai da laihin ga Allah ba, suka kafirce ma Allah, ba suka kafirce maka ba, suka bauta ma wani Allah, ba ce wani ka ba. Suka ci gaba da bauta ma wani Allah hatta nasu zikira, har suka manta da wa'azi wanda aka yi musu da wajabcin yin imani da Alkur'ani. Ai tarakul mau'izata, suka yi tabbatun wa'azi, wal imana bil Qur'an, da imani da Qur'ani. To Allah kuma ba laifi mun ka ce kai ba. Wa kanu qauman buran, dama sun zama mutane halakakki, haka kaka son ganin su, haka kai su ya Allah. Da haka su bar dangana muna cewa wai mu sun ka bauta mu, sun dai bauta ma son zuciyarsu. Kamar mutane masu raba masallaci, yau za a ga unguwa an zo an yi tawaye ga wani masallaci saboda bai kaza, ko saboda yana kaza, wani abin da ba cikin shiga cikin musulunci ba, a ce bai yi ko bai iya ba. Akwai sanda za a yi tawaye a ce malam bai iya Fatiha ba. Har yanzu da ce ma shehi, wai sun ce bai iya Fatiha, Malam Murtala kai da tsohon mai karanta ba, sauraro Allah ya karanta Fatiha ka ji ko na iya. Shehi ya ce Allah ne ya sauke, sun wahal da kai. Ya kama karatun Fatiha har ƙarshe, amin. Ce Malam Murtala ina ya daidai? Ya ce aka rama kalla daidai haka. Ya ce sun ce wa ingaril mangalubi na ka cewa ya na sa tunan guda. Shehi ya ce sun wahal da kai malam, sun sa ka shakka cikin karatun kai tabbatun su. To da haka nan dama kayan su halakakki. To in aka zo masallacin nan sun ware sun yi nasu. To nan da an ka samu wata kyauta liman ya jinta kurku gare ta, sai a ga an tube shi, na'ibi ya cikin oba shi, sai a kore masallaci. Kaga ashe ba wai shi aka so ba, son zuciyarsu in yayi daidai to shi an nima, shi an malam. Ran da ya saba musu suna hita batu ne. Shi na'ibi ko wani sai ya koma ya nashi masallaci. Shi ma ran da duk an ka ba da wani abun rabo ya yi sun maluki su, shi ma sai a ga sun wace an ce. To da haka na son zuciya kawai Allah, kowa kaga ya bar gaskiya to son zuciya ce kai bi kakai zamanin wai kai ka so a ra'ayinka na banza ya daidai na shi na banza. Ran da duk kun ka saba kana ganin ya waci da kai, dan ba don Allah ka bin ka ba. Kuma abin da ka kawo haka nan zama dama wa kanu qauman buran, dama sun zo mutane halka halakakki. Kuma kaga su ma nan saboda ka kula da mai laihi, kai ma mai laihi ne. Tunda an zo Allah ya turke su, su kansu abin bauta ba yanzu ƙoƙarin suka su hidda kansu, ba su hidda masu bautar ba. Da haka nan kaga sun hidda iskar su, wa kanu su can Allah ko can duniya ba mu ba su, wa kanu can su sun zama mutane halakakki. Qala ta'ala faqad kazzabukum bima taquluna fama yastati'una sarfan wala nasara ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. Sai Allah ya koma ga su masu bautar gumaka, sai ce to ku Ina fatan dai kuna jin abin da ka gudana tsakaninmu da gumaka uwayen gijin ku. I Allah, muna ji. Faqad kazzabukum al-ma'buduna, kazzabukum ayyuhal abidun. Ku masu bautar gumaka, to abin da kuka bauta ma gumaka sun karyata ku, sun ce ba su ma san da ku ba, ba su an ka bauta ba. Sun karyata ku bi ba ta kulu da annahum aliha, ce wanda kuka su ma uwayen giji ne, to sun karyata, sun ce ba su san haka nan ba. To amma da ku da su ba mai iya juyar da azabar da na nuhin ɗanɗana muku yanzu, kun ba wanda ya sai hana ni. Amma yastadi'una, ba su da iko, lahum wala antum, ko ku ko su, ba mai ikon sarfan daf'a lil azabi anku, tun kuɗe muku wannan azaba daga barin ku, wala nasaran, ba mai ikon man'an lakum minhu, hana ku daga azabar nan ta shaye ku. Shi da ba ku da ikon juyar da ita, kuma ba ku da ikon taimakon kanku ku hana a yi muku azaba. Wa man yazlim minkum, cikin ku duk wanda ya tara wani da ni ya shirka, nuziqu, za mu ɗanɗana mishi azaban, azaba, kabir ay shadidan bil akhirah, azaba mai tsanani lahira. Kaga mai bautar gunki tun yanzu sai ya san cewa aikin banza yake, kuma gunki ma zai mashi kaskanci gaban Allah gobe kiyama. Wa ma arsalna qablaka min al-mursalina illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaqi waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. To suna cewa ya za a yi manzon Allah mutum sallallahu alaihi wasallam har yana cin abinci da muke cin abinci, yana zuwa kasuwa? To kaga masu cewa manzon Allah mutum ne kamar kowa, wannan kuma magana ce ta mushrikai suke yi, dan mutum ma ya sani da duk ce manzon Allah mutum ne kamar ka, to maganar mushrikai ce kake yi. Ba mu ce maka mushriki ba, amma dai aiki na mushrikai kake, kuma ku guda gobe kiyama. Allah ya ce to ai kahin ka ba mu taɓa aiko manzon da bai cin abinci ba, ba mu taɓa aiko manzon da bai zuwa ya ci kasuwa ba. To mi an dai ma gori da cin abinci da cin kasuwa, tun da duk annabawa da manzanni haka suke? To da me suka riƙe wasu ba su ce wannan abun aibi ba ne, sai kai dan an rena ka? Wa ma arsalna min al-mursalin qablaka, ba mu taɓa aiko manzanni kahin ka ba, illa innahum, sai cewa su la, kaga an kawo lamun take, la yakuluna ta'ama, suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaqi, suna tafiya cin kasuwanni. Kaunuhum ya'ibuna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, zama kafirai suna aibanta manzon alaihi salam bi annahu la yastahiqqu risalata, suna cewa ai bai cancanci manzanci ba. Dan me suka ce? Da annahu yamshi fil aswaq, da yana zuwa kasuwa ya sau abu ko ya sayi. To manzo shi ka buƙatar sai ya sayi da abu ko ya sayi dan ya rayu? Sannan ma wa ya kulu ba har ma abinci ka ci. To in manzo ne ai da ya zama mala'ika, ko ya zama Allah ya wadatar da shi daga barin ci abinci. To in haka ne, faka zalikal anbiya qablaka, haka annabawa suke kahinka, kanu ya kuluna ta'am, duk manzon da aka aiko da annabin da Allah ya yi sun zama suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwanni su saye ko su saye. Waja'alna ba'dakum, mun sa sashen ku fitnatan, ya zamo fitina, li ba'din, ga sashi. Haka muka so rayuwar ta kasance, shi wanda an kai mafita wadata ya hitinu da talaka, talaka ya fitinu da mai wadata, marar lafiya ya fitinu da mai lafiya, mai lafiya ya fitinu da marar lafiya, maɗaukaki ya fitinu da marar daraja, marar daraja ya fitinu da maɗaukaki. Haka rayuwar take. Fitnatan ɗin nan baliyatan, jaraba da bala'i. Ubtuliyal ganiyu bil faqiri, an jarrabi mawadaci da talaka. Wasahihu bil marid, an jarrabi mai lafiya da mai ciwo. Washarif bil wadi, an jarrabi maɗaukaki da wanda bai da daraja. Ya ƙulu sani, na biyu zai ci, kaga na biyu shine talaka, mara lahiya, Kaskastacce cikin mutane, fi kullum, cikin dukkan kowane kashi, sai ce mali la akunu kal awwal fi kullin, me yasa ni ba zan zamo kamar na farko ba? Talaka ya ce dan me da Allah bai yi shi mawadaci ba? Mara lafiya ce dan me da Allah bai yi shi mai lafiya ba? Kaskastacce ce dan me da Allah bai shi ɗaukake ba? Fi kullum a tasbirun. To Allah ya ce na yi muku haka dai in gani za ku yi haƙuri. Ka san da jarrabar wadata da jarrabar talauci duk jarrabawa ce, kuma Allah na son ya ga ya ka riƙe shi a halin wadata, godiya da kuma haƙurin shi kan riƙon wadatar da hankurin taimakon marasa ita. Kai kuma talaka, Allah na so ya gani za ka yi hankuri, za ka kama kanka, za ka dogara ga Allah shi kaɗai, ko za ka kama kame-kame na banza ka zubar da mutunci. Dole ka zubar da mutuncin ka wurin mawadaci. Abin da zai baka wa naka ne, in ba kayan ka wurin shi, wallahi ko ubanka ne bai baka. In kuma akwai kayan ka wurin shi, ko miƙe ko uba ne ka kashe, wallahi sai ya baka. Wani ya zo cikin sahabbai, sai wani ya ɗauki dabino ƙwara guda ya bashi, sai ya jefa dabino nan cikin baki ya tauna. Ne maza Allah ya ce mishi, law lam ta'atiha la atatka. Kaga dan dabinon da ka ci yanzu, duk inda kake duniya sai ka ci shi. Da baka zo ba da ya ta ya iske ka, duk inda kake sai ka ci shi. To haka arziki yana hannun Allah, shi dai ka baka. To ba hito zai ce an shi da baka ce to ka duka Allah na gode, sai dai haka Allah ka arzita sashen ko ka sashi. To in ka ci wurin mawadaci, ko ka faɗa mai buƙatar ka ta gaskiya, ko ka yi shiru, in akwai rabonka na wannan lokaci wallahi sai ya baka. In kuma babu rabonka cikin dukiya ce, wallahi ba zai baka ba. To da haka ne ya raba ka da Allah nabi, kuma ka ga laifi ne tsakani da Allah cikin zuciya nabi, da Allah ya so ya baka da ya baka. Allah ne bai so, kai faɗa da Allah mana in ka hirce ka ya cika. Amma ka zo kana zagin mutum, to ni Allah ne ba abin da mutum zai iya yi ko da juya ido ko hannu sai abin da Allah ya yi. To shine ya ce na biyu jaraba ne ga na farko, na farko ma jaraba ne ga na biyu. Shine Allah ya ce gani a tasbiru za ku yi haƙuri. Wa kana rabbuka basira, Ubangijinka ya zama macikin sani biman yasbir, da wanda yake haƙuri da jarrabawa ta, wa biman yajza, da wanda ka hirgita, shine ya kasa haƙuri. Ka zo Allah ya baka ciwo, ka ta kai ƙarar Allah, baka bacci, baka da lahiya, baka da kaza, to wa zai baka? Allah. To baka koma ga Allah ba. Shine wata juma'a da muka jawo hankalin mutane kan cewa halin da muke cikin ƙaƙanikayi, kada hummanci da Allah, kada matsaci ya sa mu kama zagin masu mulki, ba mu koma ga Allah da istighfari ba, da gyara abin da mu za mu gyara. Wani tsananin tsakaninmu ne mu ke tsananta mu kanmu, ba ruwan shugaban kasa, ba ruwan gwamna. Wani abu kuma yana iya gyara, wani kuma la ya haikarin shi. Ni mai girma gwamna ya gaya mana shekaran jiya, ce suna iya kai su abun da ya fi ƙarfin kowa, suna roƙon a ci gaba da taimakon su da addu'a. Ya ce mulki akwai wuya, kaga jarraba a ce gare shi ba, amma sai a ga cewa ai in mutum ya zama gwamna ko shugaban kasa shi ke nan gyaɗa gyararra ko kuma ai kwalɗaɗɗe, ba haka ba ne. Irin bala'in da mai kuɗi yake ciki da mai mulki, kai talaka baka cikin shi. Za a kwanta lami lahiya, kama mance baka rufe ɗakin ka ba, shi yana farawa yan gadi gare shi da bindigogi saboda ya natsu. To amma ya san in aka samu wani abu aka ce a kamo shi, su wannan ba wasu ba, su za su ce oga sai a yi haƙuri da Allah, lamari ya canza, an ce ka abare ka ce ko ina, sun koma makiya nan take. Sannan an ce aka za ce oga ko za a yi haƙuri a ba da hannu za a sa haihuwa. In baka yadda kai haƙurin ba, sai babba ya jaye wanda ka jin kunya, in ba a ce ba sai ya kawo. Amma ko me ka jin kunya da aka ce sai ya kawo ka, wallahi sai ya kawo ka. Ba na aka yi wani sarki ba za a sa shi jirgin sama zuwa Abuja, ya ce bai shiga. Shi ne yan sanda ya ce a ranka ya daɗe bai koyi in koma ya ce ka ce baka shiga jirgi. Da haka yana baka shawara to Allah ka shiga cikin mutunci da girma da arziki. Ban zuwa, ba zan shiga bai ce to zan ku bayar saka ga yaran nan za ku samu kai cikin jirgi. Shi Allah a da komi ya taka jirgi ya shiga. To ashe shi kansu wannan masu tsaron da Su wata barazana ce. Yanzu wanda ka tsaron mai mulki, lalle sun ba shi abinci, amma cikin awa 24 kullum sai sun ba da labarin ga abin da ya cikin kowane minti, ya gana da wani, su wani sun zo, ya yi kaza, bai yi kaza. Ya isa ne ka zo cikin dare ku yi mitin ko uku, gobe ka ga takardar gata an buga an kai EFCC. Kai ka san cikin dare kun kai, kuma ka amince ma kowa da kowa, ba ka iya cewa wane ne. Mulki ina jin daɗi yake haka. Da haka yadda kai baka da mulki, baka da kuɗi, kake cikin jarrabawa, su ma masu kuɗin da mulki su ma cikin jarrabawa suke, kuma kowa Allah zai mai hisabi. Kai cikin babun za a yi ma hisabi. Me hana ka dogara ga Allah? Da ka kai kukanka kana bin cewa su sun kai Allah, Allah su ka bauta ba, ko kuwa su adda arzikin da Allah ma ka so. To kukan da ka kai an maka magani ba ya ba, to shiga wuta. Allah ya kiyaye. Zakara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa anna man dakhala suqan, duk wanda ya shiga kasuwa kowace iri ce, wa qala, sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ba ta da yawa, ba fa masallaci ya ce ba, wanda ya shiga kasuwa, ba ana ganin kasuwa nan ne wurin duniya ba kawai, to ashe hadda lahiran ma duk tare ake, aljannar da wutar duk tare suke. Wani zai shiga kasuwa, kan ya hito ya zama ɗan aljanna, wani kuma ya kan ya hito ya zama ɗan wuta. Kuma kullum haka ake, da shago da kasuwa da ko'ina. To in ka shiga kasuwa sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah ya ce man qala hadha fi suqi, duk wanda ya faɗi wannan addu'a cikin kasuwa, kutiba lahu alf alf hasana, za a rubuta mai lada miliyan 1. Ji wannan irin garabasa, lada miliyan 1. Kuma ka san gobe kiyama lada guda na iya kai mutum aljanna ya dawama, rashin lada guda na iya dawamar da shi cikin wuta. To za a baka lada 1000, wa muhiyat anhu alfu alfi sayyi'a, kuma za a shahe zunubi miliyan 1, shine za a gafarta mai laihi miliyan 1. Wa rufe lahu alf alfu daraja, kuma za a daga daraja ce har daraja miliyan 1. Kaga shi zuwa kasuwa ya zama wajibi. Ko da ba ka sai da komi, ka je kasuwa ka yi addu'a nan ka yi, to ai ka ci riba. To balle in dole ka je kasuwa tunda kana da kaya na sayarwa, ko dole ka je kasuwa da akwai abin za ka sayo, to ka ce kayan unhwanin duniya kuma ga ka unhwanin gobe kiyama. Sai a yi ƙoƙari a samu wannan addu'a, to Allah a haddace a yi ta yi an zo kasuwa. Hadha yuhmilu al-insan, hadha yuhmilu al-insan ala dhahab ila suq. Yace wannan lada da ake samu, lada 1000, gafara 1000, daraja 1000, zai ɗauki mutum ya sa ya je kasuwa. Da haka sai a riƙa. Wal fitnatu, to da Allah ya ce ja'alna ba'dakum li ba'din fitna, to abin da fitina Allah Tabaraka wa ta'ala, shi Allah Tabaraka wa ta'ala idza qalgina li 'abdin, in ya ba da wadata ga bawa ne, wa bi jiwarihi faqirun, gehen shi akwai talaka yanzu, to Allah na nan na kallon ma za ya fa'alu, shi mai kuɗin ya me zai yi. Ba wai an ba shi dukiya ba, a talaka wanda annan gehe Allah ya sa mashi ido, ya zai zauna da su. Hal yunfiqu alal faqir, zai donga ci da talakan nan, yana ci da dukiya ce gare shi, wala ya takabbaru alaihi, zai zauna bai mai girman kai, am la yunfiqu alaihi, ko zai zauna bai ci da shi, wa ya takabbaru alaihi, kuma zai donga mai girman kai. Jaraba da an kai mai kenan, bala'in da yake ciki. Kaga yana ganin da mutum yake zaune, a'a, yana zanne da aljanna ko zanne da wuta ce. Sannan kuma duk abin da ya mishi ba shi ba, Allah ya mawa. Dan tashin kiyama Allah zai ce ma bawa ne, Daɗa wane na yi ciwo baka je ka gaida ni ba. Shi Allah ya za ka yi ciwo kana rabbul alamina? Wane da ya rashin lahiya ka ce ka gaida shi? A'a. To ai da ka ce ka gaida shi da ka iske da wurin, kuma da ka samu ladan wannan ziyarar ka yanzu. Daɗa na biɗe ka bani abinci ka hana man. Shi Allah ya za ka nemi abinci kai an rabbul alamina? Wane bai roƙe ka abinci ba ka hana mai i. To ai da ka ba shi da ni kafa kuma da ka samu ladan ka nan. Haka dai za a dunga maka hisabi in duk abin da ka Allah ce da ka yi da ni kai ba. To kaga ashe talakan da ake gehen ka ba fa talaka ba ne, ba talaka ba ne. Ka dibi ubangijin talaka, sannan komi kai mai to kanka kai mawa. In kai mai alkhairi kayi makanka, in kai mai sharri kayi makanka. Aisha radiyallahu ta'ala anha wata ta zo za ta bata sadakar dabino, sai ta ɗauko turare ta kama shafawa. Manzo Allah ya dariya ya ce, Aisha wani sabon karatu kuma annan in za a sadaka sai an shafa turare. Sai ta ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba kai kace mu da in za ka ba da sadaka ba za ta faɗa hannun Allah sai Allah ya ba talakan da za ka ba sadaka? Ce wannan gaskiya ne. Ta ce in ba Allah abu da kamshi ai in ba shi ba da kamshi. Ce to daidai kin yi daidai kuwa. To a inda Allah bai wurin kana miƙa ma Allah sannan ya ba talaka. Ka gani ba zai haka nan ka zama falke kuma shi ake cewa muraƙaba. Ko da ba a ganin Allah a kai ga mushahada, to ka zama muraƙib, tabbacin cewa Allah bai rabkana bai rabuwa da kai. Ko bi za ka yi don Allah, ka yi mai aiki, ka aiki da akhdari, ka so don Allah, ka ƙi don Allah, ka yi don Allah, ka bari don Allah, ka yi don Allah. In za ka ƙin yadda, ka yi dan ba a yadda da Allah ba. To wannan shine jarrabawa da bala'in mawadaci. Wal faqiru, shi ma talaka ba bashi ba, Allah ya sa mashi ido ya gani, hal ya hasudul ganiya, zai yi hasada mawadaci, dan mawadacin nan ba shi ya ba kai ne ba, Allah ya yi shi mawadaci ya ba shi wadata, to zai ji zahi ya ce Allah bai iya rabo ba. Am la ya hasuduhu, ko ba zai hasada ce ba, wa yarda bima qasama Allahu lahu, zai yarda da abin da Allah ya yanka mai na rabo. Ai Allah shi ya mawadaci ya ba shi wadata, shi ma talaka Allah ya shi talakan ya hana mishi wadata, kuma ba dan ba ya son shi ba, la'alla ma wannan shi aswan in an ba shi wadata zai shiga wuta, to Allah ba dan wuta ya shiga, za ka sai a hana mishi wadata za ta halaka shi. Kaga ashe rashin ba shi wadatan nan ashe alkhairi ne gare shi. To kuma ba mawadacin da ka zo ana bumbunkari da rena ku, in ya shiga hannun EFCC ai sai an kuma tausayi ne, kuma an yi da yawa. Da haka nan ka yarda da cewa haka da Allah ya bakka to daidai ne, kuma ka yarda da haka. Wa sahihu bil maridi kazalika, shi ma mai lafiya an jarrabe da mara lafiya a gani zai gode ma Allah ga lafiyar da Allah bashi, zai tausaya mara lafiya koko shi ma maridi za a gani zai haƙuri da rashin lafiyar nan ba zai hasada mai lafiya ba. Wa sharifil wadi kazalik, shi ma maɗaukaki ana so a gani zai yarda da cewa Allah ne ya ɗaukaka shi, kuma mara darajar nan bawa ne na Allah, kuma in ka taɓa shi ba daidai ba Allah zai fushi da kai. Kaga ashe ba wai wulakantaccen abu ba ne, a'a in ka wulaƙanta shi ba kan shari'a ba Allah zai ce shi kai mawa. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. الذين لا يرجون لقاءنا، waɗanda ba su jin tsoron tashin kiyama da gamuwa da mu. Shehu na cewa radiyallahu anhu ba na ba an mutuwa ba illa gamuwa da Allah kuma ya maka hisabi, shi an mutuwa. Gamuwa da Allah kuma ya maka hisabi. To wanda ka hanyau shi mai tsoron wannan inda tashin kiyama ai ta ko yanzu Allah ya ce to bai san me a tashin kiyama ba. Ko ya aisha abu a ce gobe kiyama ka biya ce kawo wani yan akwai na gobe kiyama. To ya ce waɗanda ba su jin tsoron gamuwa da mu lokacin tashin kiyama su sun ka ce laula unzila alainal mala'ikatu, Allah na so mu bi shi mai hana ya aiko mana mala'iku.
Wa kanu rusulan ilaina, ya zama mala'iku za a aiko mana, amma sai aiko mana mutum irin mu. Kaga mutum irin mu magana ce ta kafirai. Kace annabi irin ka ne, to ka zama kayan magana irin ta kafirai. Ban ce ka kafirta ba iri iri, ka dai magana kafirai kuma ku guda. Al-kufaru talabu ashiya, su kafirai sun nemi abubuwa da yawa. Talabu kaga sun bi an ya ce wal mala'ikatu, mala'iku su zo musu rusulan ilaihim, su an manzanni, wai saboda girman su sun yi ƙarya a aiko mutum sai da aiko mala'ika. Laisa bani adam, ba dan adam ba kamar su Allah zai aiko musu mutum, ai sai dai mala'ika. Auna rabbana, ko kuma kai ba mu yadda sai mun ga Allah ido da ba ubangijin ba ne, to ya hito mu gane, sai mun ga Allah ido da ido. Awai ku shi da hijab, suka ce ko Allah shi yayi mana hijabi, fa nushahidul haqqa tabaraka wa ta'ala, mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ido da ido. In mun gane wa yukhbiruna, shi faɗa mana da baki ne anna Muhammadan rasulu, manzon Allah manzo ne ne ce masu muka ce masu kai ku tsaya ku ji ni Allah, kun gane ko ito ni na aiko Muhammadu da gare ku. To amma ga cikin wannan Shehu ya ce akwai abun yabawa. Ashe su mushrikai sun yadda akwai Allah, wanda ko du'a akwai ana iya gani ne. To amma shi ko munkiri sai ya ce ba a ganin Allah. Kaga duk abin da ba a gani ba shi kenan. Kaga kahiri ya yi munkiri nan wajen, dan shi kahiri ya yadda akwai Allah kuma har yana so ya ga Allah. Shi ko munkiri bai yadda ana ganin Allah ba, balle ya so ganin Allah. Kaga sufiya, sufaye suka ce ka gani hattal kuffari ahsanu hala min al-munkiri. Kaga nan wajen dai kafirai ma sun fi kyawun hali bisa ga munkiran sufaye. Almunkiruna, munkirai na sufaye, yunkiruna ru'yatallahi tabaraka wa ta'ala, suna musun ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun ce wai ba duniya ba ko lahira ba a ganin Allah. Aka ce gashi wujuhu yawma izin nadira ila rabbiha nazira, wasu huskoki na tashin kiyama suna cike da haske suna kallon ubangijin. Suka ce ko san larabci ba, ila rabbi ay nazira ila ay jamu ala'i, suna kallon ni'imomin Allah amma ba a ganin Allah. To haka ƙarshen su ce babu Allah, tunda sun ce ba mai iya ganin shi. To in sun ka ce babu shi, kaga sun ci gaba ne bisa ga ganewa ta banza, irin ci gaba mai gidan rijiya. Yace suna musu ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma wal kuffaru yatma'una fiha, ga kafirai suna kwaɗayin masu ga Allah ya tabbata musu ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙulu suna cewa aunara rabbana, ko mu ga Ubangijinmu da kanshi ya hito mana hili. Kaga aunara rabbana, kaga hada girma a Ubangijinmu cikin girmama, tunda Ubangijinmu ne mu gan shi mana ya ce shi ya aiko manzo, ai za mu bi shi. Ya ce to nan dai to gwamma kafiri da munkiri a wannan wurin. Shehu ya ce oh, ko su ga Allah. Ya ce laqad istakbaru fi anfusihim, ya ce amma dai sun cika girman kai, sun mai da kansu wata tsiya, wato su wasu muhimmai ne. Ya ce laqad istakbaru fi anfusihim, hakikan sun yi girman kai cikin sha'anin kawunansu. Shehu ya ce walakin takabbaru, kafirai sun yi girman kai, wa talabu ma la yastahiqun, suka biɗi abin da ba cancanta ba a yi masu. Suna ganin su sun isa ganin Allah ne, balle Allah ya bayyana da kai ne gare su. Wa'atau sun yi girman kai, ɗagau utuwan girman kai kabira mai girma, bi talabihim ru'yatan lahi tabaraka wa ta'ala, da neman su su ga Allah Tabaraka wa ta'ala fi duniya, wai nan ma duniya Allah ya hito su gan shi, kila ma sai an gaisa kenan ko sannan a ɗan tattauna cike ya musu bayanin cewa Muhammadu dai ni na aiko shi wurin ku. Allah ya ce sun cika girman kai, sun ƙetare iyaka. To suka ce ko a aiko mala'iku zuwa gare su. Allah ya ce ai ganin mala'ika ga kafiri ai ba alkhairi ba ne. Da sun ga mala'iku to wuta sun kai, suna mutuwa ran da kuma shiga wuta. To.
To abin da zai zama bala'i gare ka, in kana da hankali ai ba za ka neme shi ba. Sun nemi a aiko mala'iku don ba san ma'ana aiko mala'ika ga kafiri ba. Inda aiko mala'ika yake da daɗi, a aiko shi ga mumini sai ya kawo mai bushara, in kiyama ne ya kai shi aljanna. Amma duniya ka aiko mala'ika ga kafiri azaba ce, lahira kuma wata za a. To inda suna da hankali da sani ba su cewa wai me ya hana aiko mala'ika, to ya halaka su. Ya ce yau mai raunin mala'ikata, ran da za su ga mala'iku fi jumlatil khala'iq, cikin jumla halittu, a ga ku mutane, ga aljannu, ga mala'iku. To wannan huwa yawmul qiyamah, shi a ran tashin kiyama. Wannan rana da wannan ganin, la bushra yawma idhil lil mujrimin, babu bushara, ba farin ciki a ran nan ga su mujrimai, kafirai kenan. Allah na cewa yawma nuzulil mala'ikati alaihim sayati, su ba gaigaye za su tun ranar saukan mala'iku wurinsu da sannu zai zo masu. Walakin zalika yau laysa lahum fihi bushara, amma su sani wannan rana ta ganin mala'iku babu bushara, ba farin ciki gare su a wannan rana. Bal yajiduna ma yakhafuna fi dhalika al-yawm, za su samu abun da suka tsoro a wannan rana. Bi khilafil mu'minin, sabanin mu'minai, falahumul bushra min al mala'ika bil janna. A nan da za su haɗu da mala'iku gobe kiyama, suna da bushara daga mala'iku zuwa gare su cewa za su shiga aljanna. Yubashshiruhumul mala'ika bil janna, mala'iku za su dinga ma mu'minai bushara da aljanna. Kuma kaga ma in ka zo shiga aljanna, ai da mala'iku da su wildanun mukhalladun su za su bi da kai lungu lungu, sako sako. Mai gida, wannan shi ne wurin kaza, mai gida, wannan shi ne kaza, mai suna gwagwada maka gidanka da aljanna, suna ta salamun salamun. Wal kuffaru, su ko kafirai, la yaruna busharatan, ba za su ga abun farin ciki fi zalika al-yawm, a wannan rana. Fa ala hadha, Shehu ya ce to akan wannan, inda suna da masaniya da hankali, yan bari Allah ya stajilu zalika al-yawm, ya kamata kar su nemi gaugawa zuwa wannan rana. Ai kaga sun shiga kabari, kullum roƙo Allah suka yi kada ya tashi kiyama, saboda suna da taga da gidansu na wuta zuwa gare suna ganin abun da ke can. Kuma nan ma cikin bala'i su ko an gina kabari na kafiri ba komi ba, akwai wuta, akwai macizai, akwai dukkan nau'in azaba ciki. Kuma shi yana nan yana ɗanɗanon wannan azaba, kuma yana hangen wutar jahannama gobe gida ne da nau'in azabar da aka shirya mai. Kullum roƙon Allah aka kai ya tashi kiyama. To ashe da suka sa ya maza ya tashi kiyama, rashin sani ne ya kai su gare shi. Wa yaquluna, in sun ga mala'iku za su kai su wuta, za ka yi suna cewa hijiran mahajuran. Al'ada su Laraba, in an ga wanda ba su sai a ce hijiran mahajuran, ƙauracewa ya zama abun ƙauracewa, hijiran mahajuran al'ada ce. Kana Quraish, Quraisha sun zama idan nazala bihim shiddatun, in tsanani ya sauka masu, ya na hijiran mahajuran, ay auzan mu'adhan, muna neman tsari, Allah ya tsare mu daga wannan bala'i. Sai su ta faɗin haka nan, yasta'iduna min al-mala'ika, suna hijiran mahajuran, wai suna neman Allah ya tsare su daga mala'iku. Hadhihi ruqiyya indahum, shi hijiran mahajuran kamar addu'a ce ga su Qurayshawa. Kullama ra'aw ma yakhafun, da duk sun kaga abin suka je ma tsoro, yaquluna hadhihi al-kalima, sai ka ji suna faɗin wannan kalma hijiran mahajuran. Walakin yawmal qiyamati sai yaquluna ha kasiran li'annahum sayrawna ma yakhafun. To dan tashin kiyama sun kama faɗin hijiran mahajuran da yawan gaske, saboda za su ta ganin abin da suke ji ma tsoro. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk aikin da ake zahiran, kamar taimako, kamar ayyukan alkhairi, kamar sada zumunta, kamar sadaka, duk abin da aka na taimako kafirai suna yi. Wani ban mamaki, sai ka samu wani mutum kafiri ko kirista, duk ɗabi'a ta kirki yana da ita, imani ɗai an bai da, amma kusan ma ya zama maƙocinka ya yi daɗi bisa ga wani musulmi ya zama maƙocinka. Tunda mu yawancin ba mu riƙon ta'alimul Islam, abubuwan da musulunci ya koya mana mai tabbatin su, sai ka zanna da maƙocinka, ka zage shi ya zage ka, ka cuce shi ya cuce ka. Su ko za su mai da maƙocinsu kamar ɗan uwan zumunta, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan in sun san maƙoci bai da, To shi ko komi ya samu sai ya ɗiba ya ba makwacin nan nashi. Duk abin da ya samu na arziki zai ce a kai mawa ne, in yaran shi ya somawa zai ce a kai ma yaran wannan, in matar shi ma ne zai ce. To kaga ai ya yi aiki, to ya yana samun wani abu gobe na kiyama? Allah ya ce ko kyas bai samu. Duk aikin da ya tafi banza doyi, an biya shi a gurin tun duniya. Kuma ma in ya kawo, Allah zai ce baka ga an ma kaza ba duniya? Shi na ga to ai shi an biyan ka. Wa qadimna ay amidna, mun gabatu, ila ma amilu, zuwa ga abin da suka aikata, min amalin, na aiki na alkhairi, kamar sadaka, wa salatar rahima, kamar sada zumunta, wa kira gaibi, kamar garar baki, wa igathati malhufin, kamar taimakon wanda a cikin musiba, fi duniya, a duniya. Allah ce mun gabata zuwa ga ayyukansu, faja'alnahu, mun mai da su haba'an mansura, ƙura taga abu watsawa. In ka duba taga lokacin da hasken rana kan shigowa, za ka ga abu yam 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 yam, ko ka riƙa bai rukuwa don karanta shi. To duk aikin su ya koma haka nan, ba wani abu za su riƙe lahira. Al-kuffar yaqumuna bi a'mal alkhairi fi ba'd al-awqat, su kafirai sukan yi wasu ayyuka na alkhairi a wasu lokuta, kasilatin rahim, kamar sada zumunta, wa sadaqa, kamar ba da sadakoki, wa qiradai, wa igasatul malhuf. Hadihi, waɗannan ayyuka na kirki da suke yi, law kanu muslimina, da musulmi ne, lakanat qurbatin, da ta zamo ibada wanda za su more mata duniya su iska sakamakonta a lahira. Walakin al-qurba shartuha al-iman, amma ita ibada sharɗin ta zamo ibada ya zamo akwai imani. Labudda an yasbiqa al-iman, dole sai imani ya riga ibada sannan za ta yi amfani. Sharɗin fil baqi shine al-imanu sharɗin fil baqi, imani sharaɗi ne ga sauran ayyukan ibada. Ashhadu an la ilaha illallah sharɗin fi jami'il a'malil khair, ka shaida an la ilaha illallah sharaɗi ne cikin dukkan ayyukan alkhairi. Man lam yaqul hadhihi kalima, wanda bai ce ashhadu an la ilaha illallah ba, fa kullu ma amila min khairin yasiru haba'an mansura. Duk aikin alkhairi da ya zai koma kamar kura abu watsawa. Amma inda za mu tambaye kamar da tunani, inda zamanin sahabbai aka samu wani wanda yake an san bai musulunta ba, da an ja ce ashhadu an la ilaha illallah, ya yanke kowace irin alaƙa da kowace irin ƙauna da kafiri. Kuma su kafirai sun san haka nan, da haka ba su koma zaman lahiya da shi sai ran da Allah ya buɗa masa ko su kashe shi. To mu ko yanzu in ka ce la, sai an ya ce la illallah, ya riga ka faɗin la ilaha illallah da irin baki ne, saboda ashhadu an la ilaha illallah ka bata hana ka ƙarya ba, bata hana ka cin amana ba, bata hana ka yaudara ba, bata hana ka ƙin taimako ba, bata hana ka ƙulla ma ɗan uwanka sharri ba, har ma sallah din. To kaga shin ashe ko irin tamu ce an kai zamanin sahabbai ko kuwa a tamu daban? Shi da Allah ai guda ne, kuma buƙatar da ake da ta wurin Allah guda ce. To da aka mu gyara ashhadu an la ilaha illallah tamu dan ayyukan wani alkhairi samu sharaɗi na karɓuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala.